Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji mahaifin Hamid ya rufe Faisal da faɗa akan cewa lallai sai ya nemo inda Hamid yake, in ma haɗa baki suka yi to ya je ya shaida masa haƙansa ba zai cimma ruwa ba. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Faisal ya miƙe simi-simi zai fita, Dadi ya tsai da shi.
Kaga, ka dawo ka ɗauki akwatunan nan ka kai mishi saitin komai ne na kayan da zai buƙata daga yau har zuwa ranar ɗaurin aure.
Faisal ya dawo ya ja akwatunan tare da faɗar.
Godiya yake, Dadi.
Yana fita ya tunanin ya fara ajiye akwatin a sashin Hamid ɗin, kana ya ƙara fita neman nashi, ya ga ko zai dace. Da wannan tunanin ne ya isa ɓangaren Hamid ɗin, ya murɗa ƙofar ya shiga da sallamar shi. Can ƙuryar gadon ya hango shi a zaune yana runguma da filan da ya saka a tsakiyar cinyoyin shi. Ya zuba wa talabijin ɗin idanuwa tamkar wanda ke fahimtar abin da ake yi. Mamaki ya kama Faisal inda ya ajiye akwatunan cikin takaici ya ƙarasa inda yake yana faɗar.
Haba Hamid, dama nan ka zo ka ɓoye kanka? Ka sa na bana karaɗa gidan nan da unguwanni ina neman ka? Ashe nan ka zo ka ɓuya? Kai!
Hamid ya ɗago kan shi yana kallon Faisal ɗin har sai da ya zauna a bakin gadon. Kana ya mai da kallon shi jikin allon talabijin ɗin. Faisal ya dafa kafaɗar shi cikin kulawa ya soma faɗar.
Ka yi haƙuri, ka daure ka tashi in har ba kana son ganin ɓacin ran Momi da Abba ba. Don ka san fatin yau na iyaye ne suka shirya. Idan ka ce za ka ƙi zuwa, su Daɗi za ka kunyata cikin taron jama'a da suka gayyata har daga ƙasashen waje. Gashi har da iyayen amarya a wurin. Ka ƙimar ka za ta ragu a wurin surukan naka. Amma ka duba magana ta.
Hamid ya ɗago tare da duban shi.
Dama na ce maka ba zan je ba ne?
Faisal ya girgiza mashi kai tare da cewa,
A'a, na dai zaton haka ne.
Hamid ya lumshe idanuwan shi ya haɗe kafin ya ce,
Zan je, kuma daga wannan tafiyar ba zan sake taka doron ƙasa ba. Dole zan je ba don kowa ba, sai don iyayena, saboda ban da burin sake saba musu, saboda ban sani ba ko rayuwata ba mai tsawo ba ce, da haka zan so in kyautata musu, ko don su ɗaga mini aljannata.
Hamid ya sauran katse shi da faɗin.
A'a, me ya zafi kuma na kiran mutuwa, Hamid?
Murmushi yayi wanda ke fallasa damuwar da ke zuciyarsa, inda ya ce,
Ban san gaibu ba, amma na san damuwa ba za ta bari na ci gaba da rayuwa ba. Ina ji a jikina baƙin ciki ne zai kashe ni da sauran kwanana. Ba za ka gane ba, Faisal, ni kaɗai na san irin abin da nake ji.
Faisal ya soma bubbuga kafaɗar Hamid ɗin tare da cewa,
Ya isa haka, ka daina waɗannan maganganun dan Allah. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba komai zai zamo tarihi. Kamar gobe ne, za ka fara mamakin yadda aka yi har ka kamu da, za ka yi mamakin yadda za ka yi ka shawo kansa Haima, ka ji kana santa. Shi dama irin wannan auren haka yake, kuma ya fi albarka. Ka daure ka tashi ka shirya don ƙarfe 7 aka sanya lokacin fatin. Gashi hatta abokanka babu wanda ban kaiwa katin gayyata ba, kuma ka san babu abin da zai hana su zo.
Hamid ya lallaɓa Ya miƙe tare da faɗar,
Wannan kuma damuwarka ce, kai ka gayyace su ba ni ba.
Faisal ya girgiza kai ba tare da ya yi magana ba, don yanzu lallaɓa shi yake son ya yi a rabin lafiya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, Hamid ya gama shiryawa da taimakon Faisal, sai gashi ya fito cikin wata tsadaddiyar dakakkiyar shadda. Da duk wanda ya kalle shi dole ya koka irin kayan alfarman da ya saka, don kuwa sun matuƙar fito da shi tare da fito da ainihin kyan shi. Kallo ɗaya zai kuma tabbatar maka da naira ta yi kuka da kanta. Hatta Faisal kasa haƙuri ya yi, sai da ya tofa albarkacin bakinsa da faɗar.
Gaskiya mutumina, Daddy ya san kalarka, ko da yake ba kayan ne suka fito da kai ba, kai ne ka fito da su. Allah ya ƙara girma mutumina, ka yi kyau fa sosai.
Hamid da ko kaɗan zuzutawar ba ta burge shi ba, gaba ya zai fita, inda Faisal ya yi saurin bin shi da kwalba wani tsadaddan turare yana fesa mishi, shi kuma ya ƙi tsayawa, hakan ya sa har suka fito falon yana biye da shi yana fesa mishi. Mamaki ya kama Hamid lokacin da ya iske dandazon 'yan uwa, kowa ya ci ado, manya da ƙanana, da alama sun gama shirin fati, tafiya kawai suke jira. Ganin shi yasa suka hayayyako masa, kowa da abin da yake tofawa. Duk yanda ya kai ga tsananin damuwa, sai da suka yadda suka yi suka ga haƙoran shi sun bayyana. Da ƙyar Faisal ya iya jan shi suka bar gidan. A motar Hamid ɗin suka fita, sai da suka tsaya suka yi sallan magariba, kana suka nufi gidansu su Haimar. Ko kaɗan Hamid bai yi mamakin irin dandazon 'yan mata da manyan da ya samu ba, ana ta jidarsu da manyan motoci. Faisal ya so su fito su ƙarasa su gaishe da amaryar tare da 'yan uwanta, amma Hamid ya ƙi, ya kashe a mota ya ƙi matsowa. A dole Faisal shi ya fito ya nufi wurin da ya hango amaryar ta ci ado na ƙarshe da rigar amare, wato wedding gown, sai famar rawar kai take cikin ƙawaye. Lokacin da ta ga Faisal ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, don sai da ta gabatar da shi a wurin ƙawayenta. Kana ta nufi wurin motar Hamid ɗin. Yana kallon towarta har ta kusa ƙarasowa, zuciyarsa ta bashi za ta iya shigowa motar, ko ba lalle ba ne ta fita a lokacin da yake buƙata. Don haka ya yi saurin buɗe motar ya fito. Wani irin sanyin daɗi ya ratsa zuciyarsa Haima, ta iso har inda yake, kana ta ware hannuwanta ta zagaye shi da su, hancinta daidai bakinsa, ta furta, "Ango, ka sha ƙamshi." Mamaki da kunya suka kashe Hamid, sai dai ya yi ta maza, kana ya iya janye ta daga jikin shi, inda bakinsa ke faɗar,
Ke, me haka? Me yasa baki da kunya ne?
Murmushi kawai ta yi, ta raɓe gefen kafaɗar shi tana wani irin magana cikin shagwaba. "Sorry, kai ɗin ne honey, wallahi da ɗaukar hankali. Ka yi kyau da gaske wallahi."
Na gode, na ga duk kun shirya. Mu za mu iya yin gaba, kwa iso kenan, ko?
Suhaima ta ɓata fuska, cikin shagwaba take faɗar, "Kai dan Allah honey. Wa me yasa kake son dole sai ka yarfa ni a cikin mutane? Ina ka taɓa ganin ango ya tafi ya bar amaryarsa, ko da ni ba sona kake yi ba?" Hamid ya girgiza kai tare da cewa,
Ba haka ba ne, kin san bana jin daɗi sosai, shi ya saka.
Ta yi dariya ta damƙo hannun shi ta riƙe a lokacin da ta hango Anta Safina na ƙoƙarin faka mota a kusa da su, inda ta wani ƙara shige mishi ita. A dole zuciyar Safina ta buga don takaici. Duk abin da take, Safina na kallanta, ita dariya ma take bata, don a ganinta wani dare ne jimage bai gani ba. Idan kuma dan Salma take yi, ai ta yi ta banza, tunda wacce take yi don ita bata ma sani ba. Don haka sai ta yi kamar ma bata gansu ba, ta gama fakin ɗin motar ta fito tana faman latsa-latsan wayarta ta wani basar, kana ta kewaya ta wuce inda ta tsinto muryar Suhaima na faɗar, "Ayya Anti Safina, sanda zuwa."
Wallahi kin ga tun ɗazun ki ta faman kiran wayarki. Ki taya mu ɗaukar baƙi. Safina ta juyo ta dube ta cikin wani ɗan yaƙe ta furta. Ayya, sorry. Kin san yau aiki ya mana yawa. Ga gyare-gyaren jikin abokanki, ga na su momi, ga kuma make-up ɗin da ya taru ya mini yawa. Allah ma ya taimaka da kika samu naki da wuri. Yanzu haka ma gudowa na yi. In zo gida in shirya. Hamid tun da ya ji sunan da Suhaima ta kira, kwakwalwarsa ta shiga tunani, don kuwa yana so ya tuna fuskar da kuma inda yake jin sunan. Amma ya manta bai gama tunanin ba, ya ga ta juya ta yi gaba. Hamid ya yi saurin tsayar da ita ta hanyar faɗar.
Baki ji ba Anti Safina, da Allah minti ɗaya.
Cak! Ta ja ta tsaya, shi kuma ya matsa da rawar jikin shi, bakin shi har kyarma yake wurin faɗar.
Dan Allah ke ce Anti Salma, matar Mahmud ko?
Ni ce, Safina ta faɗa tana murmushi, tamkar zai duka mata ya soma faɗar.
Allah na gode maka, dan Allah anti ki taimaka ki gaya min inda take yanzu, wallahi ina son ganinta, akwai magana guda da nake son sanar da ita kafin a yanke tsakaninmu.
Sai da Safina ta kalli Suhaima wacce tsabar takaici da muzantawar da yake ƙoƙarin yi mata yasa ta riƙe ƙugu tana musu wani irin kallon ƙasƙanci. Hakan yi wa Safina daɗi, ko ba komai yanzu lokacinta ne da za ta nuna mata ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Ba ta da niyyar sanar da shi inda Salma take, sai dan ta ida cusa wa Suhaima baƙin ciki da zai sa ta gane ita ɗin ba kowa bace a wurin mijin da take takama da shi. Tana kaɗa mishi makullin motar da ke hannunta ta fara furta. Salma tana makaranta, kasan sun koma school ai. Hamid kuwa ce mata yayi.
Yauwa, na gode ƙwarai anti, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Ta furta idanta cikin na Suhaima, kana ta yi gaba abinta. Cikin hanzari Hamid ya nufi wurin motarsa yana faɗar.
Dan Allah, ki ɗan bani mintuna, ina zuwa yanzu nan zan dawo.
Bai bari ta yi magana ba, ya buɗe motar shi ya shige mazaunin direba ya tayi ya ɗauki hanyar fita daga gate ɗin gidan. Wasu irin hawaye ne masu zafi suka biyo kuncin Suhaima, ta raka shi da kallo ba tare da ta iya wani ƙwaƙƙwaran motsi ba har sai da ya fice daga harabar gidan. Wannan wani irin rayuwa ce da take ƙoƙarin fuskanta, wani irin abu ne ke shirin faruwa da rayuwarta? Ba dai har yanzu ya fi son Salma a kanta ba. Ta katsa matsawa daga inda take, ta kuma kasa tsayar da ruwan hawayen da ke bin kuncinta. Tun da Hamid ya fice daga gidan bai zame ko ina ba sai cikin School of Nursing and Midwifery. A lokacin ana kira-kirayen sallan magariba a masallacin makarantar. Ya nemi wuri ya faka motar, kana ya fito cikin ɗan sauri-saurinsa ya nufi wurin wasu 'yan mata da yango sanye da fararen kayan malaman asibiti. Da alama ɗalibai ne suke dawowa daga ɗaukar darasi.
Assalamu alaikum. Dan Allah tambaya nake.
Hamid ya yi musu magana a lokacin da suke ƙoƙarin nufar hanyar hostel ɗin nasu. A tare suka tsaya har ya ƙaraso inda suke.
Da Allah Salma Kabir nake nema.
Salma Kabir kuma gaskiya ba mu santa ba. Wataƙila ba estate ɗinmu bace ba. Sai dai ko ka faɗi lambar ɗakin su da kuma level ɗin da take. In yi so kaga sai mu kira maka ita. Hamid ya ɗan yi shiru yana wani nazari. Don kwata-kwata shi dai bai san lambar ɗakin nasu ba. Ya ɗan shiga tunani kafin ya ce,
Gaskiya ban san lambar ɗakinsu ba, sai dai na san yanzu ta shiga aji biyu.
Aha, yau ga Jamila Sagir nan tafe. Ita ke level 2. Bari ta zo sai mu tambaye ta ko? Hamid ya gyara tsayuwa yana faɗar.
Yauwa, don Allah ku taimaka mani.
Sauran 'yan matan kuwa gaba suka yi suna faɗar. Kin ga, idan kin gama shishigin naki da cusa kai ba kwarjini, kya zo mu tafi. Murmushi kawai ta yi don ta san a cikinsu babu wacce ba ta yi tsammanin a kanta zai yi magana ba. To sai kuma suka ji aka san haka. Dole kowace ta shaƙa, ita kanta daurewa kawai take don babu yanda ta iya. Yawwa, Jamila, dan Allah ko kin san wata Salma Kabir? Ya ce mai ɗinku ce. Jamila ta ɗan dube shi kafin ta ce, na santa, ‘'yar ɗakin mu ce, Lafiya dai ko? Hamid ya girgiza kai tare da faɗar.
Lafiya ƙalau. Saƙo ne nake son na bata, don Allah ko za ki min magana da ita ne?
Babu damuwa. Matsala dai kawai ba ta jin daɗi ne na bata a ɗaki. Tana can ma a kwance, amma bara in gani ko za ta iya fitowa. Wa zan ce mata? Hamid ya ɗan yi jim kafin ya ce.
Ki ce mata Hamid ne, don Allah ta daure ta fito minti 2.
Ok, babu damuwa. Jamila ta faɗa ta juya za ta tafi. Hamid ya zura hannu cikin aljihu ya ciro kuɗi bandir guda na 'yan 500-500, ya ciri sun kusa rabi ya ba su suka raba, suka yi mashi godiya suka yi gaba abinsu. Jikin motar shi ya koma ya jingina, hankalin shi da tunanin shi gaba ɗaya suna kan hanyar hostel ɗin. Fatan shi kawai ya hango Salmar ko ya rage mashi jin raɗaɗin a zuciyar shi, tamkar wanda ake gasawa allon sihiri. Haka yake jin wata irin soyayyar Salma ta fusge shi a zuciya. Salma na kudundune cikin bargo, Jamila ta shigo ta raɓa saman gadon da take kwanci, ta zauna ta sa hannu ta janye bargon tare da faɗar. A bacci ke Salma, ki tashi kina da baƙo a waje. Salma ta ƙwalo idanuwanta da ƙyar tana kallon Jamilar cikin da shashiyar muryar marasa lafiya ta soma faɗar. Wai kuma ke nema na yanzu Jamila? Wani Hassan gai ne a waje, ko Hamid ne ya ce? Kin gani na mamanta. Yana dai son ganin ki. Gaban Salma ya soma faɗuwa, inda ta mai da idanuwanta ta rufe ba ta da ta iya furta ƙala ba. Ba ta jin za ta je. Ba ta buƙatar sake ganin shi a yanzu, balle ya fama mata ciwon da take faman jinya. Ƙawarta ta ce ta sake katse tunaninta da. Ana fajiran ki Salma, ki daure ki tashi. Gashi kuma ana ta kira-kirayen sallan magariba a masallaci. Salma ta buɗe idanuwanta tare da faɗar, ki je ki ce mishi ba zan iya zuwa ba, yayi haƙuri kawai. A'a, gaskiya ba a haka Salma, ki daure ki je. Tunda dai ya zo ba a haka. Tamkar Salma bata ji ba, ta juya mata baya. Jamila ta miƙe tana faɗar, kin ga Salma, wallahi idan kika yi haka tamkar kin watsa masa ƙasa ida ne, babu kyau wulaƙanci. Allah ya karrama ɗan adam, bai cancanci haka ba wallahi. Kin ga ni ba zan ma iya fita in ce masa kin ki zuwa ba gaskiya. Bata dai kula ta ba, ita ma bata sake magana ba, ta juya ta fita dan ɗauro alwalar sallan magariba. Duk yadda Salma ta so ta share lamarin Hamid ɗin, zuciyarta ta kasa, so take ta cusa wa zuciyarta haushinsa, amma hakan ya gagara. Ba zai yiwu ta iya binne abin da zuciyarta ke so ba. Ko yaya ta rufe ido, shi take gani tsaye a waje yana jiranta. Dole ta buɗe idanuwan nata ta tsura wa Jamila da ke sallah ido. Ba ta san yadda za ta yi ba. Tana son ganin shi, zuciyar tana son jin abin da ya zo da shi. Ba za ta iya ci gaba da daurewa ba a kwance. Zuciyarta ta tabbatar mata dolenta ta miƙe, jiri na faman ɗibata, ta ɗauki ƙaramin hijabinta ta saka. Kana ta zira silifas ɗinta ta fice tana faman jan ƙafafuwa da ƙyar, tamkar za ta faɗi ta samu ta fice. Tun daga nesa ta fara hango shi, ya harɗe hannu a ƙirji ya zuba wa hanya ido. Wani irin habu ya ziyarci zuciyarta, har yanzu babu abin da ya goge a zuciyar tata. Ko sai yaushe zuciyarta za ta iya yarda ta goge shi a faifan rayuwarta? Oho, assalamu alaikum. Salma ta yi mashi sallama a daidai lokacin da take ƙarasawa inda yake. Kana ta tsaya ɗan nesa da shi tare da faɗar, an ce kana kira na gani. Tamkar wani mara lafiya ya tsura mata ido ya marasa inda zai fara. Tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin ya yi ta maza ya ja ƙafafuwan shi ya matsa inda take tsaye. Muryar shi har sarƙewa take yi wurin faɗar.
Salma, don Allah kada ki ƙullace ni akan abin daban da laifi wurin faruwarsa. Wallahi akan ki ina cikin wani hali Salma, ban san yadda zan warware kaina ba. Don Allah ki taimake ni, kada na rasa ki. Wallahi idan na rasa ki zan iya shiga cikin mawuyacin hali da ba za ki iya hararo shi ba.
Salma ta ɗaga jajayen idanuwanta tana kallon shi cike da suyar zuciya ta soma faɗar. Hamid kenan. Yanzu ashe har kana tunanin iya warware abin da kai? Me isa ka bari har zuciyarka take nema Ta yaudare ka, ta saƙa maka abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Don Allah na roƙe ka, ka yi haƙuri, ka ƙyale ni in ci gaba da rayuwata a duk yanda ta zo mani. Don kuwa abin da zai yiwu shi ake yi, abin da ba zai yiwu ba, ba a ɓata lokaci a kansa. Ka tuna iyayenka, ba sa so na. Me zai sa kai ma ba za ka fita daga rayuwata ba? Ka bar ni in ji da damuwata ɗaya, ba sai ka ƙara ɗora min wata ba. Na roƙe ka. Kuka ne ya ci ƙarfinta, inda Hamid kuma ya ɗora da faɗar.
Ki daina faɗar haka Salma, ai wani lokacin jinkirin da ɓata lokacin yakan haifar da nasara, musamman in akwai naci da kuma mai da hankali. Salma, kina sona ni ma wallahi ina son ki. Ki amince mani kawai mu je wani wuri yanzu a ɗaura mana aure. A sirrance na roƙe ki.
Salma ta ɗago a fusace tare da katse shi ta hanyar faɗin. Subhanallahi, haba Hamid, ka san abin da kake cewa kuwa? Mu yi auren sirri fa, sai ka ce wasu Yahudawa? Yanzu kana tunanin auren da babu albarkar iyaye a cikinsa zai je ko ina? Ka yi tunani da kyau, don Allah, ka bi iyayenka idan har so cuta ne, ai haƙuri magani ne. Don haka ni ba zan taɓa amincewa da wannan shawarar ba, wacce wata rana za ta iya jefa mu cikin duhun damuwa da kuma da na sani. Hamid ya tsura mata ido cikin ɓacin rai tare da cewa,
Kamar ya Salma, idan wannan ba shawara ba ce, ki kawo taki shawarar mana. Ko kina so ki gaya mana cewa ke kin haƙura da ni? Ki gaya mana Salma, dan Allah, dama can ba suna kike ba, yaudara ta kike yi, yanzu dama ke za ki iya rayuwa ba tare da ni ba? To in za ki iya, ni ba zan iya ba. Idan har kin haƙura da ni, to ni ban haƙura da ke ba. Dole ne mu yi aure, ko kina so ko ba kya so.
Mamaki ya kashe Salma, ta zuba mashi ido ta rasa abin cewa saboda irin yadda ya zage yana ta mata masifa. Sai ka ce ita ta sanya iyayen nashi su ƙita. Ba ta samu abin cewa ba, ta ji ƙarar motoci sun karaɗa inda suke wurin a tsaye. Daga ita har shi suka mai da hankalinsu inda jerin motocin guda uku suka zagaye su. Babu wanda ya matsa daga inda yake, daga ita har shi har ma mutanen da ke cikin motar suka fito. Magidanta su biyu, mace da namiji, sai wani wanda ta hanga tamkar Faisal abokin Hamid. Duk da bata taɓa ganinsa ba, zuciyarta ta tabbatar masa da wasu manyan mutane ne masu faɗa a ji cikin ƙasar nan. To me haɗin su da su ne da suka nufo inda suke? Salma ta yi wa kanta tambayar da ba ta da mai ba ta amsa. Ko su waye? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.